Za mu je muka shirin namu na gaba, wato shirinmu na dubiya ga yanayin kwalliya. A cikin shirin namu na dubiya ga yanayin kwalliya, muna tafi muku ne da wato dubiya ga yanayin kwalliyan Zainab Idris Binani, wacce ta kasance amarya ce. Za mu je muga duba yanayin kwalliyarta. A sha sauraro lafiya.
Mai kwalliyarmu na wannan satin, Zainab Idris Binani, amarya ce da kwalliyarta ya zama abin mamaki da kuma abin burgewa, wanda ya buɗe shekarar 2021 da cece-kuce a faɗin Najeriya, musamman ma Arewa da kuma yanar gizo. Ta kasance mace amarya da ta buɗe shekarar 2021 da yaƙan mutane da yanayin kwalliyarta. Yanayin kwalliyar Zainab Idris, wacce ta kasance ɗiya ga tsohon ministan harkar fita da shiga na ƙasa, ya yi matuƙar burge mutane da kuma ban mamaki, inda yanayin rigar nata riga ne wanda aka taɓa ɗinka shi a lokacin da ake ba da lambar yabo na MUVC a jikin wata jaruma a ƙasar Najeriya. Amma kuma a arewacin Najeriya, Zainab ce amarya kuma mace ta farko a arewacin Najeriya da ta sanya irin kayan, yayin da aka ƙayata mata rigan ya zama ya kasance babu wani ɓangaren jikinta da yake a bayyane, wanda idan aka yi la'akari da yanayin wanda ya fara ɗinkin ya ƙirƙiro rigan, akwai wasu ɓangarorin jiki da suke a bayyane. Rigan yana ɗauke da fitilu a jikinsa wanda yake ɗaukan hankalin mutane.